Barkanmu da zuwa wannan tashar tamu mai suna M Sunna TV. Jama'a, bayan abin da ya faru Seaman Abbas, an sake samun wani tsohon ɗan sanda da ya fito yana iƙirarin cewa shi ma irin abin da ya faru da matan nan shi ma ya faru da shi, amma kash, kamar abun ba haka ba ne. Kamar shi kawai ya fito yana bayani ne domin yadda ya gan matar ta samu taimako, shi ma yana so ya samu irin taimakon nan. Amma ga shi nan dai an bincike shi kuma ya bayyana gaskiyar lamarin.
To, jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sana'a nan jihar Kano. Wannan bawan Allah da ke kusa da ni, akwai bidiyo da muka ga yana yawo wanda yana ta sakin bayanai akan cewa da shi ɗan sanda ne, wato constable, wanda kuma a yadda ya faɗa a bidiyon ya faɗa abubuwa da yawa, abubuwan da ya sa mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, kwamishina na 46 a wannan jiha, CP Salman Dogo Garba, wanda al'ummar wannan jiha suka yi wa lakabi da Dogon Aiki, ya ba da umarnin duk inda yake mu nemo shi domin mu bincika wato waɗannan abubuwan da ya faɗa, wanda a ikiraran da ya yi a cikin wannan bidiyo ya nuna cewa ya aikin ɗan sanda a da, kuma ya je wani operation ana fashi da makami, a nan ne ya ji ciwo a yadda ya faɗa a bayansa, wanda kuma daga nan aka zo DPO wannan lokacin, a yadda ya faɗa a wannan bidiyo, haka kawai ya karɓi uniform ya kore shi, wai ba zai iya aiki da shi ba, akan cewa wai ai ba mai lafiya bane, wanda kuma a yadda yake ikirari a bidiyon ya samu wannan rashin lafiya ne ta dalilin aikin. To a tabbas mun yi dogon bibiya kafin mu samu shi ma sai da muka sha wahala, wanda gashi. Menene sunanka?
Sunana Aminu Abdullahi.
Da ƙarfi.
Sunana Aminu Abdullahi.
Wane ne wancan a kusa da kai?
Eh, Anas ne, ɗan uwana ne.
Dan uwanka. To a kamar yadda mai girma kwamishinan 'yan sanda ya bamu umarni, mun nemo shi, sannan mun yi bibiyar waɗannan abubuwa. Gaskiya mun ga abin mamaki, domin mu kanmu abubuwan da muka ji an faɗa a cikin bidiyon mun san cewa kai akwai matsaloli da yawa. To kamar yadda ya faɗa a taƙaice dai, wato daga binciken da muka yi, magana cewa fa wai ya samu wani rauni ko raunin da yake jikinsa ta dalilin aiki, wanda kamar za ku ga ɗan ba za ka ɗan za ku ga baya miƙewa sosai a ta dalilin wai sun je an kira su wurin fashi da makami. To wannan magana ba gaskiya a ciki. Tabbas akwai 'yan sanda da suka je a lokacin yana aiki a police station ta Mariri, an kira su ana fashi da makami, sun je kuma 'yan sanda sun ji rauni, akwai DPO ma da ya samu harbi a cikin shi wanda a lokacin ya warke, amma ba shi aka je wannan aiki. Akwai ɗan sandan da yake kan kanta a wannan lokacin, gashi muna tare da shi a nan, ya tabbatar mana da cewa baya cikin sunan waɗanda aka rubuta sun je wannan aiki. Kai ba ma ɗan sandan ba, ɗaya daga cikin ɗan sandan da aka je aikin da shi, aka je gurin wannan gurin da aka samu matsala, wasu suka samu rauni, gashi Allah ya sa mun nemo shi, shi ma ya ce ƙwarai kwa da shi aka je, su suka je wannan wuri, kuma a motar nan ba a ɗau wannan ba, kwata kwata ma ba shi. Magana kura daga aiki kuma da yayi akan cewa haka kawai DPO wai saboda ya tsane shi ya ƙwace uniform ɗin sai ya kore shi, ba haka aka yi ba. Na farko, kafin aiki a police station ta Mariri, ya yi aiki a police station ta Sheka, wanda a can ma sai da aka gurfanar da shi a gaban kotun 'yan sanda, abin da ake cewa orderly room, saboda mari da ya yi. Wannan bayanan ma a gurinsa muka samu, akwai dan uwansa shi yana mana takardan abubuwan nan da yake a wayansa. Sannan kuma a Mariri da muka yi bibiya, dalilin da yasa aka kore shi ba komai bane illa rashin zuwa gurin aiki. Ya ɗauki wasu kwanaki bai zo wurin aiki ba, sai DPO ya sa aka kulle shi. Mahaifinsa ya zo, Allah ji rai, lokacin yana da rai, ya zo ba da haƙuri. DPO ya ce to shi a fito da shi. Da aka fito da shi aka ce ba da haƙuri, ya ce shi ba zai ba da haƙuri ba, kai shi wannan aiki ma ya bar shi kawai, ya je ɗauko uniform ya watsar masa a police station ya tafiyarsa. To a ƙa'ida ta dokar aiki ɗan sanda, aiki ne na tarbiyya, aiki ne na ƙa'ida, aiki ne na dokoki. Akwai yawan kwanakin da in ka ki zuwa aiki kawai ganin kanka, to akwai abin da ake cewa deserter, ka kori kanka, wanda aka ta lissafa kwanakin nan har sai da kai kwanakin nan na aiki guda 21 bai zo aiki ba, wanda duk da haka kuma aka rubuto kwamishinan 'yan sanda, kuma daga nan aka sallame shi. Daga baya an bi duk ka'idojin da ya kamata na ganin da kansa ya ce baya son aiki, an ce ma ya kawo a rubuce, ya zo ya watsar da uniform ya tafi. To abin da ya ba mamaki irin maganganu da suka yi a cikin bidiyon na rashin gaskiya. To duk da haka a mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba mu umarni yanzu mu tattauna da shi, har ma ya dan taimaka masa akan cewa yanzu za mu haɗa shi da hukumar da take kula da aikin 'yan sanda, wato Police Service Commission. Suna da zonal office da yake nan Kano, domin su je su ƙara sauraron sa da kuma dubar abin da ganin cewa yadda za a iya taimakon shi din. Amma maganar zuwa wurin aiki dai, gashi daga bakinsa ba za ku ji menene gaskiyar maganar da ka gaya mana akan cewa gurin fashin na an fita da kai, gaskiya za ka faɗa?
Gaskiya tsakanina da Allah ba ni a wannan cikin fashin.
To Bayan wannan magana da ya ga ɗan Fulani, ɗan sanda inspector yanzu, a lokacin kana wanne mukami ne?
A lokacin ina constable.
Ka gane shi?
Na gane shi.
Laifin me aka kore shi?
Na rashin zuwa aiki.
To ba mu labarin me ya faru tun daga kulle shi da aka yi da kuma abin da ya faru a police station.
To a taƙaice abin da ya faru dai A taƙaice abin da ya faru a Alhaji Aminu rashin zuwa aiki ne.
Da ƙarfi.
DPO ya bada umarni a tsare shi don a masa ladabi na rashin zuwa aiki. Kuma Allah da ikonsa mahaifinsa ya zo ya samu DPO ya bada haƙuri, ya ce ɗansa ne a yi haƙuri tunda yaro ne a wannan lokaci. Aka fito da shi aka ce ya bada haƙuri, ya ce shi ba zai bada haƙuri ba, aikin nan ma ya gaji da shi. Sai DPO ya ce masa, to tunda Allah sa ka gaji da aiki sai ka rubuta mana uniform namu kuma ka kawo mana abin mu. Ya ɗauko uniform da kansa ya dawo da shi, ya ce ya bar aiki. To daga nan aka fara kirgawa daga ranar da ya ce ya bari sai da aka ƙirga kwana 21 bai dawo ba.
To kai kuma suna?
Sunana Inspector Ma'arufa.
Ka gane wannan?
Na gane.
Me bayanin da ya kan cewa kun fita aiki da shi, kuma an fita aikin ko ba a fita ba?
A'a, mun fita aiki amma ba shi aka fita da aiki.
Babu shi aka To amma ka ji ya ce wai da shi aka fita har ya ji rauni a baya.
Ba shi aka fita. Ba haka.
Lokacin da ya daina zuwa gurin aiki har ya kori kansa, akwai yadda yake motsin nan haka kamar a tsaye, akwai wani rashin lafiyar a tattare da shi a lokacin?
A Gaskiya lokacin lafiyarsa
To kamar yadda kuka ji dai gashi wannan, zamu ji hankalin mutane, duk abin da mutum zai yi ji tsoron Allah kuma ya gaskiya. Sannan aikin ɗan sanda aiki ne na amana, aiki ne kuma na taimakon al'umma. Saboda haka duk wanda zai aikin nan ya tsaya shi da gaskiya. Duk wanda ya ce zai irin wannan irin halayyar, irin wannan abin da ya dole a kore shi. Sannan kuma shi kuma muna fatan Ubangiji Allah ba shi lafiya. Sannan kamar yadda muka ɗauki alƙawarin za mu tura gaba ɗin, gashi na riga na yi magana da waɗanda ya kamata a ce sun kula da abun, kuma insha Allahu za mu tura shi domin su ƙara duba abun. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Me zaka ce wa al'umma, musamman bidiyon da ka sa aka yi maka? Dan labarin da muka ji an ce wai ya ji an ce akwai wata wadda ta je Brekete Family ta yi bidiyo akan mijinta, ta ji ya ga tana samun abubuwan alheri, ya ce shi ma bara yayi. Me gaskiya? Ga ya mana, kai me kake nema yanzu?
Ina neman afuwa. Dama na yi haka ne don na kira jawo hankalin jama'a. Ina dai roƙon hukumar 'yan sanda kamar mai girma kwamishina da taimaka don girman Allah da hukumomin da abin da ya shafe su.
To wannan ƙaryar da kai da bidiyon da kai ta faɗa abubuwan da ba gaskiya ba.
Ina neman afuwa, a yi min afuwa, a yafe.
To Allah ya ba mu sa, Allah ya ba shi lafiya, masu taimakon shi kuma Ubangiji Allah kuma ya taimake ku. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci. Jama'a, assalamu alaikum.